Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna 'Yan Gidan Haya, wallafar Badiya Beauty Queen, wanda ni Saudat Ibrahim Umma Adnan nake karanto muku cikin Al'amarin Duniya TV. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun tsaya ne a inda Mairo, Ladidi, Inno Dillaliya da Abulle suna zaune a ƙofar kicin sun ɗaura girki, matar Malam da Maman Ladi sun ɗaura tafashen nama, duk a cikin kicin ɗin suke aiki suna hira, saɓanin Maman Usman da ko leƙowa ba ta yi ba. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Suna ta kai kawo cikin kicin, kowacce na duba girkinta na tafashen nama da na kayan miya. Matar Malam ta ɗora tafashen kaji, Maman Ladi ta ɗora ruwan shinkafa, duk a cikin kicin ɗin. Mama Akintola ce ta shigo tana faɗin, "Yau za mu ci daɗi fa a gidan namu, kowa yana yin girkin nama." "Eh wallahi, yau mai kallon gabas zai ci daɗi," a cewar matan Malam, da yake bata san mai hakan yake nufi ba. Dariya ta yi tana faɗin, "Mata Malam, menene kina dafawa ne?" "Ina dafa kaji masu motsi, ba ganda ba," a cewar matan Malam. Cikin huci, Ladidi da ta fuskanci da ita ake, ta miƙe tana faɗin, "Dan uban mata, idan ta isa ta faɗi suna na ta gani. Uban wa kike zagi mara kunya?" Matar Malam ke faɗi lokacin da ta miƙe tsaye. "Idan ana sai da akuya, ki siyo ki kawo mun, banza 'yar sa ido kawai." "Ah Ladidi, babu fada yau fa, ka yi haƙuri please." Mama Akintola kenan, sannan ta wuce ta bar su. Robar da Ladidi ta jiƙa ganda ciki, matar Malam ta ƙwallo da ita tana faɗin, "Ga rashin kunyar nan na siyo miki, banza mai ƙira samudawan farko. Jar uban nan, za kuwa ki san kin zubar min da nama wallahi." Maman Ladi ta miƙe ta ce, "Ku dakata don Allah, me yasa ba ku da haƙuri ne? A ce kullum sai kun yi abun faɗe a cikin unguwa?" "Maman Ladi, ba ruwanki cikin wannan magana, kina gani ta zubar min da ganda." Shewa su Abulle suka sa ita da Mairo jin Ladidi ta ce ganda, wanda hakan ya ƙara tunzura Ladidi. Ta ɗaga ƙafa ta sauke kan tafasasshen kajin matar Malam, sai ga kaji zuba a ƙasa, ruwan ya zuba kan ƙafar Inna Talatu. Ai kuwa ta miƙe ta ɗauke Ladidi da mari. Zafin marin ya sa Ladidi ta kuma wuyan Inna Talatu da faɗa. Matar Malam ta kalli kajinta da ke zuba a ƙasa, ta yi kan Ladidi da duka ita ma. Su kuwa sauran matan ba wacce ta yi yunƙurin raba wannan faɗa, sai ma ƙara ingizawa suke. Kif aka watsar da tukunyar tumatirin Abulle wanda yake tafashe. Tashin hankali ganin wannan aiki ya harzuka Abulle, ita ma ta kifar da tukunyar tafashen naman Inna Talatu. Ganin haka Maman Ladi ta sunkuci tukunyar namanta ta yi hanyar barin kicin ɗin, tana kawowa ƙofa matar Malam ta kwashe mata ƙafa, sai ga matar Ladi a ƙasa, nama ya watse har tsakar gida. Yaran gida suka shigo ganin nama zube ga Maman Ladi a ƙasa ta kasa tashi, suka sanya wawa suna rugawa waje da gudu. Miƙewa Maman Ladi ta yi ta koma cikin kicin ɗin, shaƙar matan Malam ta yi suka hau dambe. Naman Mairon Ado Ladidi ta juye ma Inna Talatu gaba ɗaya a jiki. Zafin da ta ji ya sa ta ƙwala ƙara, wanda ya sa Mairon Ado kwasa da gudu ta yi ɗaki ta danna sakata tana haki. Gaba ɗaya suka yi kace-kace da kicin ɗin, ga duk sun watsar da wuta. Maman Dare ta shigo, ganin ana faɗa ya sa ta koma waje da gudu ta yi hanyar gidan mai unguwa ko takalmi babu. A gidan mai unguwa kuwa, "Malam, gaskiya ka kyauta da wa'innan kaji, amma da akuya ka yanka mana, ka san dai kaji huɗu ba za su ishe mu ba," in ji Jummai. Wallahi a kiyaye fushina a gidan nan, domin babu wacce tsohonta ya taɓa cewa Tanko ga ciyawa ka ba dabbobi. Kenan iyayenmu kake zagi malam? Oho, ban sani ba, ni dai a kular min da nama, ko kafar kaza ban ce a ci ba, idan an gama ni zan raba abuna da kaina. Hannatu da ke zaune ta yi tagumi ta doka tsaki, jin tsakin ya sa mai unguwa juyowa yana faɗin, "'Yar matsiyata, kin wa mai alewa." Matsiyaci shine bai san wanda ya wadata iyalinsa ba. Ai kuwa mai unguwa ya miƙe ya nufota, ganin haka Jummai ta shiga tsakani tana aika mai da mugun kallo. Sanin idan ya tanka ba zai ji daɗi ba yasa ya juya yana faɗin, "Shegu mayu kawai, kuma ni zan dafa kajina da kaina yau billahi lazi." Ya ƙarasa bakin murhu ya ɗo mafici yana fiffita wuta. Babu wacce ta kuma kula shi, duk miƙewa suka yi suka kama sauran ayyukansu na gidan. Shi kuwa mai anguwa cire malum malin ɗin shi yayi yana fiffita wuta. Nama ba ruwa sai ƙauri yake, amma bai ma san yana yi ba. Matan na jin yadda naman ke ƙonewa suka yi banza da shi. Maman Dare ta shigo da gudu, wanda hakan ya tsorata mai unguwa.
Ya miƙe zai gudu, ta dakatar da shi ta hanyar faɗowa gaban shi tana haki, haɗe da faɗin, "Sun kashe, sun kashe, sun kashe." "Kewa suka kashe?" Ya daka mata tsawa. "Don Allah mai unguwa ka zo, sun kashe kansu a gidanmu." Jin haka ya fahimci mai take nufi, don haka ya ja tsaki. "Babu inda za ni, su ƙara nakasa ni alƙur'an. Don Allah ka zo, wallahi sun yi ɓarin nama, yara na ta ɗiba fa." Jin ta ambaci nama ya sa ya saba babbar riga. Ya ce, "Mu je na gani." Suka fice. Bayan ya babban kama tukunyar naman shi wuta. Me zai faru kenan? Ga mai unguwa ya koma gidan 'yan haya. Ku biyo mu a shiri na gaba don ci gaban labarin.